Koriya ta Kudu ta bayyana gwajin makamai masu linzami da ke cin gajeren zango da makwabciyarta Koriya ta Arewa ta yi zuwa tekun Japan da tsananin takalar fada. Sojin Koriya ta Kudu sun ce wato dukkan makaman sun yi gudun kusan kilomita 370 kafin fadawa teku. Wannan ne kuma gwaji na baya-bayan nan cikin makonnin da suka wuce da Koriya ta Arewar ta yi. Hakan na zuwa ne kwanaki bayan Koriya ta Kudu ta kammala gagarumin atisayen soji na haɗin gwiwa da Amurka wanda ba a taɓa gani ba cikin shekaru 5. A matsayin martani, ita kuma Pyongyang ta kaddamar da nata gwajin sabon makamin nukiliyar na ƙarƙashin teku mai ƙarfin gaske, irinsa kuma na biyu cikin wannan shekara. Tsohon shugaban Taiwan Ma Ying-jeou zai zamo shugaba mai ci ko kuma tsoho da ya kai ziyara cikin China sama da shekaru 70. Mr. Jeon ɗin da ya ce manufar ziyarar ita ce rage zaman tankiyar da ke tsakanin Taiwan da China. Yana kuma da aniyar ƙirƙirar musayar ɗalibai da kuma ziyartar wuraren tarihi na magabata. Duk da cewa dai babu wata sanarwa da aka yi ta wani taro ko kuma gana da gwamnatin China, to amma kuma Beijing ta yi maraba da wannan ziyara. Sai dai kuma an yi ta sukar matakin kai ziyarar, inda jam'iyya mai mulki a Taiwan ɗin wato DPP ta ce abu ne da ba za a lamunta ba wani tsohon shugaban ƙasa ya zama ɗan jagora tsakaninsu da China da nufin gyara alaƙar su. A Jamus, ana sa ran fannin sufuri zai tsaya cak a yau daidai lokacin da manyan ƙungiyoyin ƙwadago za su yi yajin aiki mafi girma a ƙasar. Lamarin dai zai shafi jiragen ƙasa da na sama da motocin safa, yayin da ma'aikata kuma tuni suka fice daga wuraren da sanyin safiyar nan.
Two of the country's largest unions, which are demanding significant pay rises.
Wakiliyar BBC ta ce biyu daga cikin ƙungiyoyin ƙwadago sun buƙaci gwamnati ta ƙara albashi ga ma'aikata saboda tsadar rayuwa, ciki har da tashin farashin kayan abinci da makamashi. Sun kuma ce suna son matsa gwamnati lamba gabanin sake zaman tattaunawar sulhu. Wannan na zuwa ne dai bayan makonnin da aka kwashe ma'aikata na ficewa daga wuraren aiki na wucin gadi a matsayin gargaɗi. Shugaban gwamnatin soji a Myanmar ya ce ƙungiyoyin da ke yaƙi da gwamnatinsa 'yan ta'adda ne, ya kuma sha alwashin ɗaukar tsatsauran mataki a kansu. A jawabin da ya a faretin sojoji na shekara-shekara, Min Aung Hlaing dai ya kuma ce ƙasashen da ke suka da kuma matsin lamba kan batun haƙƙin ɗan adam da kuma suke adawa da juyin mulkin da aka yi na shekarar 2021 wanda ya bashi damar zama shugaban ƙasa suna mara wa 'yan ta'adda baya. Yawanci dai manyan sojin Myanmar ɗin da ke jinjina wa shugaban ana zargin su da taimaka masa aikata mummunan laifi. Faretin sojin dai ya zo rana guda da ƙasar ta samar da rundunar soji domin yaƙi da mamayar Japan a shekarar 1945 a lokacin yaƙin duniya na biyu. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami biyu zuwa tekun Japan. Wannan ne gwaji na baya-bayan nan cikin makonnin da suka wuce. Hakan dai na zuwa ne kwanaki bayan Koriya ta Kudu ta kammala gagarumin atisayen soji na haɗin gwiwa da Amurka wanda ba a taɓa gani ba cikin shekaru 5. A matsayin martani, ita kuma Pyongyang ta kaddamar da nata gwajin sabon makamin nukiliyar na ƙarƙashin teku mai ƙarfin gaske, kuma irinsa na biyu cikin wannan shekarar. Rashin kyawun yanayi ya dakatar da aikin ceto da agaji ga mazauna Mississippi da wasu kudancin Amurka da guguwa ta ɗaiɗaita a ƙarshen mako. Ma'aikatan da ke haƙo ƙasan tarkacen gidaje da ɓaraguzan ginin da suka rushe sun dakata sakamakon wata guguwar haɗe da tsawa. Kawo yanzu dai an tabbatar da mutuwar mutane 26 a hukumance, yayin da ɗaruruwa kuma suka rasa mahallansu. Shugaba Joe Biden da ya ba da umarnin a gaggauta kai kayan agajin gwamnatin tarayya ga waɗanda suka rasa komai a guguwa mafi muni da ta faɗa yankin cikin shekaru 50. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni kuma kamar yadda watakila wasu kuka ji a shimfiɗar shirin, masu zanga-zanga sun fantsama tituna a biranen Isra'ila bayan Firaminista Benjamin Netanyahu ya kori ministan tsaron ƙasar daga bakin aiki saboda kiran ya dakatar da ƙudurin sauyi a fannin shari'a. Ƙudurin dai mai cike da cece kuce ya raba kawunan Isra'ilawa, inda da dama ke ganin barazana ne wato barazana ne kuma kai da kuma yin kai tsaye ga demokuraɗiyyar Isra'ilar. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin. Dubun
Fatan Yahudawa sun sake dawowa kan tituna tun daga daren jiya Lahadi ɗauke da tutocin ƙasar bayan korar Mr. Gallant daga mukaminsa. Jagororin zanga-zangar sun zargi Mr. Netanyahu da nuna hali irin na masu mulkin kama karya da ruguza zaman lafiya da tsaron Isra'ila. Shugaban 'yan adawa Yair Lapid ya bayyana korar Mr. Gallant da abin Allah wadai wanda ƙarara barazana ce ga tsaron ƙasar. Waɗannan matasa na daga cikin masu bore da ke cewa sun fita daga rakiyar gwamnatinsu. Ya ce mun fito ne domin yaƙin tabbatar da demokuraɗiyya, mu sauke wannan gwamnati da rashawa ya mata katutu da ke haddasa fitina tsakanin al'umma. Ba ma buƙatar bacci, dole mu fito mu bayyana ra'ayinmu. Firayim Ministan mu bai san abin da yake yi ba, don haka dole mu fito mu wa ƙasar mu yaƙi. Bayan gudanar da zanga-zanga a wajen gidan Mr. Netanyahu, masu boran riƙe da alluna da tukwane da farantai sun kutsa ta shingen 'yan sanda inda suka doshi ginin majalisar ƙasar. Mutumin da aka kora, Mr. Gallant, tsohon soja ne wanda ya shafe tsawon makonni yana sauraron masu nuna rashin jin daɗin su da wannan tsari na ƙudirin. Ya ce sojojin Isra'ila ma sun fusata. Ubangidansa Netanyahu na cewa fitowar Mr. Gallant yana irin waɗannan maganganu tamkar nuna rashin ɗa'a ne da biyayya a gare shi. Amurka dai ta ce ta damu matuƙa kan yanayin da ake ciki a Isra'ila, inda ta buƙaci a kai zuciya nesa. A tsawon watanni dai babu zaman lafiya a ƙasar tun bayan soma tattauna ƙudirin da zai baiwa 'yan siyasa ƙarfin iko sama da kotun ƙoli. Da dama na ganin wannan tauye 'yancin dimokuraɗiyya ne.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, babban zaɓen ƙasar da ya tafi ya bar bayar da ƙura. Kasancewar manyan jam'iyyun siyasa sun dukufa wajen ladabtar da wasu shugabanni da jigajigansu bisa zargin su da yi musu zagon ƙasa a zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnonin da 'yan majalisun dokoki da aka yi. Sai dai wasu daga cikin jam'iyyun suka rusa kwamitin gudanarwarsu a matakan jihohi tare kuma da dakatar da wasu daga cikin 'ya'yansu. Shin irin wannan matakin zai gyara tafiyar jam'iyyun ne ko kuwa zai rura wutar rikicin da suke fama da ita? Ga rahoton Ibrahim Isa.
Tun ana ƙasa da mako guda da kammala zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar dokoki, wasu jam'iyyun siyasar, musamman ma babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya wato PDP da kuma jam'iyyar APC mai mulki, suka fara ɗaukar matakan ladabtar da wasu 'ya'yansu bisa zargin su da yi wa jam'iyyun kafar ungulu a zaɓukan da suka wuce. Alal misali, jam'iyyar PDP ta rusa 'yan kwamitin gudanarwarta a jihar Katsina da wasu ɓangarorin Najeriya. Kazalika ta dakatar da wasu manyan 'ya'yanta irin su tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Pius Anyim da sauransu bisa zarginsu da cin amanar jam'iyyar. Wasu dai na ganin irin wannan hukuncin ya yi tsanani, amma dan kwamitin zartarwar jam'iyyar PDP na ƙasa, Sanata Umaru Ibrahim Tsauri, ya ce ba laifi, ai kaza ba ta taka ɗanta don ta kashe shi.
Babu ɗan jam'iyyar da ke son ya rasa mutum ɗaya daga cikin mabiyan jam'iyyar shi. Amma idan ya kasance dole sai jam'iyya ta ɗaga babbar sanda ta buga domin a koma a yi balance, a yi daidai, to kuma ina ganin babu laifi a wannan. Wannan abubuwan da aka yi matakan gyara ne, kuma na tabbatar maka cewa in an yi an gama za a girgiza, za a zo a cashe, a hidda ƙasa da tsakuwa. Wanda duk yake da niyyar ya aikata abubuwan da wannan mutane suka aikata zai dawo cikin hayyacin shi, ya dawo cikin jam'iyyar PDP.
Ita ma jam'iyyar APC mai mulki, kamar yadda rahotanni suka nuna, ta dakatar da wasu 'ya'yanta, sannan an kafa kwamiti don ladabtar da wasu. Honorable Dattuwa Alin Kumo dan kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC na ƙasa ne, wanda ya ce duk da cewa rassan jam'iyyar ne ke zartar da hukunci a matakai daban-daban, laifin zagon ƙasa ba magana ce da jam'iyyar za ta yi wasa da ita ba.
Ba yanda za a yi wani ya yi antifati ko ya cutar da jam'iyya a ce za a bar shi. In kowa ya yi irin naka, ta ina jam'iyyar za ta ci nasara? So dole ne duk wanda ya yi wa jam'iyya antifati za mu hukunta shi, ko shi waye, jam'iyya tana nan tana jiransa. In aka yanke hukunci daga ward ɗinsa aka zo local government aka zo state aka turo, dole mu ma mu ɗau mataki a kansa ko shi waye shi.
Amma ba kwa ganin maimakon misali a ci gaba da irin wannan tonon sililin, kamata ya jam'iyya kawai ta fuskanci ƙalubale na yau da kullum?
In ka ce ka bar wannan, ta ina jam'iyyar za ta ci gaba?
Wasu dai na ganin jam'iyyun siyasar sun ci da zuci wajen gaggauta ladabtar da 'ya'yan nasu. Amma masana siyasa na cewa ba su yi mamakin hakan ba. Malam Kabiru Sa'id Sufi masanin siyasa ne a kwalejin share fagen shiga jami'a ta jihar Kano.
Wasu sun yi takara, wasu kuma sun goya wa wasu 'yan takara baya, wasu suka yi nasara, wasu ba su yi nasara ba. Sai mutane wasu a zuciyoyinsu suka ƙudiri niyyar ko za su yi aiki ko kuma za su taɗe jam'iyyunsu ɗin. To jam'iyyun sun yi haƙuri ne daidai lokacin da ake yin zaɓen domin kada ya kasance sun ɗauke hankalinsu daga neman nasara a zaɓuɓɓukan. Suka bari sai bayan an kammala zaɓe kafin a shiga.